Daddy.
Na zo in maki magana ne wanda zan tambaye ki magana da yake dacewa wanda za a yi. Wato abin da ya kawo ni wurinki. So nake in zama mai magana wanda ke ba wani hayaniya a cikin magana ne, kwantaccen hankali. Na ce ya ake da maganan batun son wannan yaron da aka yi miki maganar shi?
Dad, wallahi ni ba na son shi, akwai wanda nake so.
Ba kya san shi? Ina maki magana, ina tambaye kina ga mini ba kya san shi. Ina tambaye kina ga mini ba kya san shi. Ah. Lallai kuwa ba kya san shi. Eh? Ah, ke babata. Da na gani ina kiran ki babata. Muna zaune ke lafiya. Na biyo ki ne lallaɓe ki mu gama magana na lafiya da ki. Komai da komai ya tafi. Amma yanzu kin ɗaga mana hankali kin ce ba kya san shi. To ba wannan kuka na fiyace ba. Wallahi bari in ga miki magana. Ko da kukan jini zaki, wallahi sai kin aure shi. Shi zai aure ki. In ɗaga wannan magana ba zai yiwu ba. A ɗaga wannan zancen ba zai yiwu ba. Kin ga na ga miki gaskiya? Kin ga na ga miki gaskiya? Ke, ke, ke!
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya 'yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.